Ƙasar Rasha ta ɗibe duk wani ma'aikatanta a ƙasar Isra'ila saboda akwai yiwuwar faɗa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. A jiya ƙasar Rasha ta je ta ɗibe duk wani 'yan ƙasanta, ta yi amfani da jirgi ta ɗibe duk wani 'yan ƙasanta gaba ɗaya a ƙasar Isra'ila. A bisani ƙasar Australia ita ma ta ɗibe duk wani 'yan ƙasanta daga ƙasar Iran. Ana tunanin cewa faɗan nan zai iya kasancewa a kowane lokaci daga yanzu, saboda kwamandan yaƙi na ƙasar Iran ya yi maganan cewa sun hango danger kuma za su iya kai hari ma kafin ƙasar Isra'ila ta kai musu hari, saboda sun gano wani danger da abin da Donald Trump ya ce za su kai musu hari. Ya ce kafin su kai musu hari, su za su iya kai musu hari a koyaushe, saboda ya ce wannan barazana ne gare su, is a threat, cewa mutum ya ce zai dake ka bai dake ka ba, ya kamata ka kare kanka kafin ya dake ka. Yawwa, to a bisani kamar yadda na gaya muku cewa jirgin yaƙi na cargo ya ɗibo jirage na yaƙi, aircraft na yaƙi guda 50 zuwa ƙasan Isra'ila daga Amerika, inda ake tunanin cewa is a joint operation tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila, za su haɗa gwiwa da hannu saboda yaƙan ƙasan Iran. Kun san wannan faɗan Iran da Isra'ila, Iran tana faɗa da Isra'ila, tana faɗa da Amerika, tana faɗa da Tarayyar Turai. Saboda wanda suke gaba da ƙasan Iran ba ƙasar Isra'ila kaɗai ba ne. Ƙasan Iran, ƙasar Isra'ila, ƙasan Tarayyar Turai gaba ɗaya ba sa so ƙasar Iran. Suna so su yaƙi ƙasar Iran saboda wannan nuclear weapons da ƙasar Iran take so ta mallaka, Tarayyar Turai gaba ɗaya ba ta son ta. Ai lokacin da aka sa musu takunkumi, Tarayyar Turai ba ta siyan kayan ƙasar Iran. So wannan faɗan tsakanin Iran tana faɗa da ƙasashen Turai ne gaba ɗaya da Amerika da Isra'ila. Na sha gaya muku cewa ƙasan Rasha ba ta taimakon abokiyarta, wato sai dai su taimake ku da makamai kuma su koya wa sojojinku iya yaƙi, amma fa ba za su taya ku yaƙin ba. Misali, kowa ya san Gaddafi alliance ne, abokin Vladimir Putin ne. Lokacin da aka zo za a yaƙi Gaddafi akan cewa ana tunanin cewa yana da weapon of mass destruction, that is nuclear weapons. Da aka zo aka duba babu, bayan an yi yaudare shi, ya je ya rusa ta, uranium da yake da shi ya je ya ƙona shi, sai kuma aka zo aka yaƙe shi. Lokacin da aka zo aka yaƙe shi, Putin bai haɗa gwiwa ya yaƙe shi ba. Kun san cewa ƙasar Rasha a da ta so ta shiga ƙungiyar NATO, Tarayyar Turai ne ta ƙi, shi ne ya kawo wannan rikicin ma da suke yanzu da Tarayyar Turai. Da ai an so a sa ƙasar Rasha a NATO, amma sauran ƙasashen Turawa ne suka ƙi yadda cewa wai su suna Western Europe, suna Eastern Europe kai, Eastern Europe, shi yasa suka ƙi yadda. So wannan Rashin da kuke ganin su nan ba za su tsaya su taimaki ƙasar Iran ba. Despite cewa suna abokantaka da ƙasar Rasha, ba za su taimaki Rasha ba, ba za su taɓa taimakon su ba. So idan mutane suna tunanin cewa Rasha za su zo taimaki ƙasar Iran, ba za ta taimake ta ba. Bari in gaya muku wani abu, Iran tana faɗa ita ɗaya ne. Iran za ta ci galabanta ita ɗaya ne. So dole ne ƙasar Iran ta tsaya ta kare kanta, ta yi faɗa. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Duk wanda ya kalli video ɗina ya danna subscribing. Dole ne ƙasar Iran ta tsaya ta je ta yi wannan faɗan da kuwan nan ta shirya. Yes, ƙasar Rasha ko shekaran jiya ta kawo wani missiles, wani missile mai hatsari ƙasar Iran. Ta saida wa Iran air defense system ɗinta, ta saida wa Iran MiG 29, wani jirgi ne mai kakkaɓo jirage a sama. Ta saida wa Su-35, ta saya air defense system, duk wani makami da ake tunani which is very dangerous, ƙasar Rasha ta saida musu. Haka ma China ta saida musu. Amma kar ka yi reliance a jikin China da Rasha cewa za su zo su taimake ka. In kana so great example, misalin da zan baka shine abin da ya faru da Venezuela. Venezuela su ne ƙawa na kusa da China da Rasha. Saboda 70% na Rasha mai da China take siya a duniya tana siyan shi da ƙasan Venezuela ne. Venezuela tana saida musu mai, su kuma suna ba wa Venezuela makamai. Haka ma Iran tana saida wa Venezuela mai, ita kuma Venezuela tana, sorry, Iran tana saida musu mai, tana saida musu makamai, kuma su kuma suna ba su kuɗi, saboda Iran economic ɗinta ya lalace sosai. So amma despite that, ƙasan China da Rasha, ita kuma Rasha, ita ma Rasha tana siyan, tana samu, akwai wani abu da take samu daga ƙasan Venezuela, kuma akwai dangantaka da kusanta tsakanin ƙasan Venezuela da Rasha, wato suna ƙawance sosai. Amma despite that, ba ga cewa Vladimir Putin na Rasha ya tura sojojinsa zuwa ƙasan Venezuela don a zo a taimaki shi Maduro ba, shugaban Maduro. Ba a taimake shi ba. Haka aka zo aka ɗauke shi da aka zo aka kama kaza. Despite na san cewa an yi amfani da kwamandodinsa da kuma chief of army staff da kuma ADC na bayansa, shi ma an bashi, an yi bribing nashi. Ƙasan America ta yi bribing ADC da chief of army staff ɗinsa. Sun san cewa za a kawo wannan hari don an yi amfani da su ne. Shi yasa ma lokacin sojoji ba su participating a faɗan ba. Lokacin da jiragen yaƙi suka zo na America, commander guda biyu ne kawai suka iya da suka ce su za su kare ƙasansu, amma sauran kwamandodin gaba ɗaya na Maduro duk sun yarda a zo a yaƙe, a zo a kama shi, a tafi da shi ƙasar America, har da ADC shi, shi ya nuna inda yake kwana, a inda yake ɗin. So security agents nashi ne suka sai da shi wa ƙasan America. Security agents ɗin shi ne suka sai da shi wa ƙasan America. Amma despite that, ya kamata ƙasar China da Rasha su nuna ko su tura submarine nasu ko wani abu na barazanar cewa idan America ta yi haka su za su kai hari. Ba su nuna wannan ba. Wayansu sun yi tambaya, sun ce dalilin da ya sa America da Rasha ba su taimaki ƙasar Venezuela ba saboda ba su yi reaching, ba su yi yarjejeniya na soja ba. Idan ka taɓa mu, za mu taɓa ka. Idan ka taɓa su, za mu taɓa ka. Idan ka taɓa mu, za su kare mu. Kamar yadda Pakistan ta yi da Saudi Arabia. Pakistan ta yi yarjejeniya da Saudi Arabia cewa duk wani ƙasa daga ciki idan an taɓa, duk wani ƙasa aka taɓa, in an taɓa Pakistan, Saudi Arabia za ta kai hari wa wannan ƙasan. In an taɓa Saudi Arabia, Pakistan za ta kai hari. Sun yi wannan agreement. Haka ma ƙasan Turkey tana so ta yi agreement da ƙasan Iran cewa duk wanda aka taɓa, su ma za su kai hari wa wannan ƙasashen. Wayansu mutane an ce, to despite that, idan ina abokantaka da kai, lokacin da na shiga matsala baka taimake ni ba, to yaushe zaka taimake ni? Yaushe zaka taimake ni? So ni for me, na cire tsammani ko yanda na dogara ko kuma yanda nake ƙaunar ƙasar Rasha a matsayin cewa za su taimaki ƙasashen Afirka ko kuma wani ƙasashen da ba sa tare da Tarayyar Turai ko Amerika. Yanzu na cire wannan rai ɗin, na cire wannan tsammani ko taimakon daga ƙasar Rasha, saboda ni na ɗauke su kawai duk Turawa ne kawai. Interest nasu, wani interest nasu ne, wani dalili ne yasa suke so. Misali, ƙasashen nan na Niger, Mali da Burkina Faso, ƙasar Rasha da China suna son su ne ba don komai ba saboda suna da zinc, suna da uranium, sannan kuma suna da gold. Wani ya yi jawabi, wani ɗan America, Black America, ya yi bayani, ya ce America tana so ta shiga arewacin Najeriya ne ba don komai ba saboda tana so ta yaƙi wayannan ƙasashen ta arewacin Najeriya, saboda ta cire shugaba Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore. Tana so ta yi amfani da arewacin Najeriya saboda ta kai musu hari ta cire su. Na yarda da wannan magana. Inda mun an ce shekaran jiya wani jirgi ya sauka a Abuja, kuma jirgin US America ne, cargo ne ya sauka, jirgin yaƙi ne na C-130, C-130 ya sauka. Bayan ya sauka, ko minti 10 bai yi ba, ya ƙara tafiya ya yi wani wuri, amma ba a san inda ya yi ba. Ba a san inda ya sauka ba, har yanzu ba a san inda ya sauka ba. To wayannan mutane sun matsa da za su shigo arewacin Najeriya, za su zo su yaƙi Boko Haram, za su zo su yaƙi ISIS, za su yaƙi bandit. Amma tambaya a nan shine, sun zo yaƙan wayannan mutanen ko kuma suna da manufa? Sun zo suna da manufa. Wannan ƙasar Nijar ɗin nan ya ɗauke musu ido. Saboda ƙasar Nijar Allah ya ba ta arzikin uranium da gold da zinc da kuma mai. Babban kun san uranium abu ne mai tsada a duniya a yanzu. Yana da tsada, manyan ƙasashen Turawa suna son uranium saboda da shi ake nuclear weapons da kuma shi ake samun nuclear power na wuta. In kana so wutanka ya zauna constant, to in ka samu uranium, to ka gama komai. To ni a tunanina, Wayannan mutane har yanzu suna da manufa